Gata nan gata nan ku. A wani birni akwai wani katafaren gida mallakin wata mata mai suna Uwar Gida Tani. Tana da yara uku, amma ko ɗaya daga cikinsu bai san ma'anar tausayi ba, saboda tarbiyyar da suka samu gun mahaifiyarsu. A wani safiya, wata yarinya daga ƙauye mai suna Rashida, 'yar shekara 17, ta iso gidan domin ta fara aikin gida, hannunta ɗauke da ƙaramar jaka da takaicin rabuwa da iyayenta. Duk da haka, tana da burin yi wa rayuwarta garambawul. Da ta iso, Uwar Gida Tani ta kalle ta sama da ƙasa, sannan ta ce, "Ki bi ni." Ba a nuna mata ɗakin zama ba har sai da ta gama share falo da kicin, sannan aka buɗe mata wata 'yar ƙaramar ƙofa a bayan gidan. Cikin ɗakin babu komai face katifa da sallaya. "Wannan shine ɗakinki," Uwar Gida Tani ta ce ba tare da ƙarin bayani ba. Rashida ta zauna a gefen katifar, tana kallon bangon yadda ya tsatstsage. Daga wannan rana ko ɗakin ya zama wurin kuka da kaɗaici, domin ba ta da wanda za ta faɗa ma damuwarta. Hakan rayuwa ya ci gaba da tafiya. Rashida duk asuba za ta tashi ta goge dukkan sassan gidan kafin yara su tashi. A daidai lokacin da take sharan falo, haka yaran za su zo suna zubar da kayan wasa da abinci, suna mata dariya, suna kallon ta a wulaƙance, saboda yanayin da tarbiyyar da mahaifiyarsu ta ba su. Ba su san darajar mutum ba. Haka Rashida ta ci gaba da shan hantara, wulaƙanci a gun Uwar Gida Tani da 'ya'yanta. Ko da Rashida ta gaji ko ta yi kuskure kaɗan, mari ko zagi yana jiranta. Duk da haka bata taɓa ƙorafi ba. Ana nan ana nan, wata rana Rashida tana goge ɗakin Uwar Gida Tani, wata zobe mai tsada ya faɗi a ƙasa ba tare da ta gani ba. Da uwar gida ta dawo ta nemi zoben, sai ta kalli Rashida da idon zargi. Ta ce, "Kin ɗauke min zobe na ko?" Rashida ta girgiza kai tana kuka, amma uwar gida ta wanke ta da mari, tana cewa, "Daga ƙauye kike, ba abin da kuka iya sai sata." Uwar Gida Tani ta ce za ta hukunta Rashida, ta rufe ta a ɗakinta. Aka daina ba ma Rashida abinci, cikin shiru da yunwa da kaɗaici. Haka Rashida ta yi ta ambaton Allah. Washe gari ranar da daddare aka fara ruwan sama mai ƙarfi, wani tsawa mai ƙara ya faɗo. Uwar gida tana falo da 'ya'yanta, gas ɗin kicin ya fashe, gobara ta tashi, kowa ya ruga waje cikin tsoro, amma ƙaramar yarinyar su bata fito ba. Suna jin kukanta a ciki, amma ba za su iya shiga ba saboda wutan ya tashi sosai. Duk da zafin zuciya da wahalar da Rashida ta sha a gidan, ta yi yunƙuri ta shiga cikin gobaran ba tare da tunanin kanta ba. Ta tsinci wannan ƙaramar yarinya a ƙarƙashin gado, ta ɗauke ta, ta kuɓutar da ita. Duk da ta ji rauni, ta ɗan ƙoƙƙone a hannunta da fuskanta. A ƙofar gida, Rashida ta faɗi sumammiya, jiki duk rauni. Nan da nan da nan aka garzaya aka tafi asibiti. A asibiti Uwar Gida Tani ta zo da hawaye, ta zauna kusa da Rashida tana kuka. Ta ce, "Me yasa kika cece mu?" Rashida ta ce da rauni, "Saboda ba na son zuciyar 'yarki ta zama tamkar taki." Daga nan uwar gida ta gane kuskurenta, ta daina kallon Rashida a matsayin baiwa. Ta tura ta makaranta. Bayan shekaru, Rashida ta zama lauya, lauya mai kare yara da matan da ake cutarwa. Sai ga mu a cikin kotu da Rashida na tsaye tana kare wata 'yar aiki da ake cin zarafinta kamar yadda aka yi mata a baya. Rashida yarinya ce da aka tozartar da ita, amma yau ita ce murya ga marasa murya. Ƙurungus kan ɓera. Wani darasi kuka fahimta a wannan labarin? Darasi: kada ka taɓa raina wanda ke ƙasa da kai a yau. Wata rana shi zai zama hasken da zai fito da kai daga duhu. Ku biyo ni domin samun labarai masu nishaɗi, masu inganci, masu gargaɗi. Don haka in kun ji daɗi, ku yi following, ku yi liking, ku yi commenting, ku yi sharing, ku danna ƙararrawa. Sai an jima.